Ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa, saboda mutane da yawa sukan zama butulu a yanzu. To ka yi ƙoƙari kar ka zama butulu. Duk wanda ya maka alheri, kar ka ci amanarsa a rayuwa a kowane hali. In dai mutum ya taimake ka ta kowace hanya, to kar a same ka cikin cin amanarsa. Shi yasa idan muka duba wannan aya, daga cikin manyan darussa da muke koya, wanda kuma they are very relevant a yanzu a fourth industrial revolution, shine cewa a leadership, loyalty is very important. Wato loyalty, ai me yasa sahabbai suka amsa fiyayyen halitta? Alladhina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh, saboda loyalty ne. Addini ya karantar da loyalty, amma da bambanci tsakanin loyalty da tumasanci. Shi loyalty ga fiyayyen halitta wajibi ne bin umarninsa. A yau ka zama loyal ga babanka, loyal ga mai gidanka da ya koya maka sana'a, loyal ga wanda ya koya maka addini, ka nuna loyalty ga wanda yake shugabanka ya taimake ka, duka a shari'a daidai ne. Amma yaya loyalty na addini yake? Loyalty na addini, duk wanda ya taimake ka, har abada kar ka ci amanarsa. Wanda ya taimake ka, idan yana yin abin da kai baka yarda da shi ba, to kuma ba za ka yaƙe shi ba, sai ka janye jikinka ka zama neutral a ciki. Loyalty yana daga cikin ka'idar wanda ya taimake ka, in yana daidai ka taimake shi akan daidai din 100% yayi nasara. Idan kuma kaga zai yi kuskure, ba za ka koma gefe ka zage shi ko kai habaici ba, sai ka zo gabansa ka gyara masa. Ba loyalty ba ne idan wanda ya taimake ka yayi barna ka ce barnar daidai ce. A'a, ba loyalty ba ne. Sai ka je kunnensa sai ka ce, "A ran ma a gyara kaza fa, kaza ɗin nan an dan yi kuskure." To wannan shine loyalty. Duk wanda ya taimake ka a rayuwa, ko biyan ka aka yi ka yake shi, kar ka yadda. Shine loyalty. Idan ka wayi gari ya zama baka da loyalty, ko a aikin gwamnati ne, ko a almajiranci da malinta ne, ko a kasuwanci ne, ko a siyasa ne, ko a karatun boko ne, ko addini ne, daga nan za a gane kai butulu ne.